Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ya al'amura, ya shagulgulan sallah kuma? To muna yi wa kowa da kowa barka da sallah, daga subscribers namu zuwa viewers namu da kuma membobi na group, muna yi wa kowa da kowa barka da sallah. To kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya sharing, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. To kuma kamar yadda muka saba, mai gabatar da shirin suna na Nuwar Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. To da farko kuma za mu fara da wannan jaridar ta Crypto Basic, inda suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na wannan hamshaƙin masanin kuma mai riƙe da bitcoins, wato kamfanin na MicroStrategy na wannan masanin mai suna Michael Saylor, sun ƙara siyan bitcoins wadda wato adadin shi ya kai ƙwaya 12,333, wadda a yanzu wannan kamfanin yake holding, wato yake riƙe da bitcoins kusan ƙwaya 152,333, wadda yanzu kusan wannan kamfanin ya fi kowa kusan adadin bitcoins, wadda sun wato kuma haka single person babu wadda ya kai shi mai kamfanin yawan bitcoins, wato wannan mai suna Michael Saylor. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato Cardano founder ya ce fa lalle wato ADA Cardano yana samun karɓuwa yadda ya kamata, sakamakon yadda ya kalli wato total value lock na shi ADA Cardano ɗin ya ƙaru da kusan percentage 148, wadda wannan babban nasara ne ga ADA Cardano ɗin. Sai kuma nan inda The Crypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan kamfanin da yake ba wa Binance services na Euro ya dakatar da ba da services ɗin, inda mai su wato wannan bankin mai suna Paysafe, inda su wato Binance ɗin yanzu suke ta fafutuka na neman wani bankin da zai ba su services na Euro ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa hash rate na Litecoins ya taɓa kusan all time high nashi wadda bai taɓa zuwa ba, inda shi kuma wato coins ɗin na shi Litecoins ɗin ya nufi dala wato 100 sakamakon halving ɗin nan da ya gabato, wadda halving na shi wannan coins ɗin ana tunanin zai faru a watan August ne, wadda kusan halving ɗin zai ƙara darajar coins ɗin, wadda halving shine wato abin da ake samu a mining. Idan kana samun ɗaya, wato zai zama rabi kake samu, in kana samun rabi zai zama kwata, in kana samun kwata zai zama rabin kwata, wadda wannan halving ɗin yakan ƙara darajar coins sosai sosai sakamakon samun coins ɗin yana raguwa, wadda wannan abu ne wanda ya shafi miners, kuma hakan zai taimaka wajen ƙara tashin farashin coins ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa trading na wannan coins ɗin mai suna Bitcoin Cash ya ƙaru, inda ya yi wani tashin gauron zabi a wannan exchange ɗin ta Upbit, wadda sakamakon wasu 'yan dalilai, inda ya tashi kusan da 120% shi trading volume na coins ɗin wato a wannan exchange ɗin ta Upbit. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa wannan kamfanin na Circle wanda yake ba da services na wato USDC, wannan stable coins ɗin, ya yi maraba da zuwa na tsohon ma'aikacin wannan kamfanin mai suna Goldman Sachs, inda suka yi wato maraba da zuwansa zuwa kamfaninsu, inda yanzu zai zamanto ɗaya daga cikin manyan directors, wato masu wato ɗan gudanar da masu gudanar da kamfanin na shi Circle ɗin, wadda wannan babban nasara ne ga su kamfanin na Circle ɗin don ci gaban al'amuran kamfanin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan inda suka daɗa kawo labarin cewa wannan ƙasar mai suna New Zealand, wato babban bankin ƙasan yana shirye-shirye na kula da harkan cryptocurrency da stable coins kafin ita ƙasar wato ta zo ta yi wani tsare-tsare dangane da harkan cryptocurrency ɗin, wadda yanzu aka ba babban bankin wato ƙasar ragaman wato kula da al'amura ɗin na cryptocurrency ɗin da stable coins ɗin, Wadda dama kusan a bar harkan haka kara zube ba tare da mai kula da harkan ba, kusan abu ne wadda yakan ɗan jawo matsaltsalu. Amma wato ita wannan babban bankin za ta ɗan kula da al'amuran kafin kuma a zo a yi wani dokoki da tsare-tsare daga ita ƙasar ɗin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa sojojin ƙasar Rasha sun tara sama da dala miliyan 20 ta harkan cryptocurrency a cikin rikice-rikice da suke da wannan ƙasar ta Ukraine. Ke nuna wato irin wato amfani da cryptocurrency yake da shi wajen tattalin arziki. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato fa Cardano, wato Ethereum founder, wato Buterin Vitalik, wannan matashin da ya kafa ya yi wato Ethereum, ya bayyana cewa kusan hanyoyi da hukumomi na Amerika suke bi dangane da regulating da kuma wato tsare-tsare da harkokinsu a kan harkoki na cryptocurrency, kusan ya bayyana cewa baya jin daɗin abubuwan, har ma kusan abin da suke yi, musamman ma Solana. Duk da kusan Solana kusan abokin hamayyar su Ethereum ɗin ne, kusan akwai ɗan wato kishiyanci, wato akwai ɗan wato hamayya tsakaninsu, amma duk da haka ya nuna kusan hatta abin da ake yi da su Solana ɗin kusan baya jin daɗi, inda kusan yake ba su haƙuri, yake ganin cewa komai mai wucewa ne, illa kusan idan aka ɗan yi shari'a aka gama case tsakanin su, wato su America ɗin da crypto da wannan manya-manyan exchange ɗin da kuma su ma kamfaninnuwa ƙanana haka na cryptocurrency, za a samu warwarewa a cikin kasuwar. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin mai suna OKX ta ƙara faɗaɗa wato sponsorship da su da wannan wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, na Manchester City, sorry, wato Manchester City, da kusan yanzu suka yi deal na wato dala miliyan 70, wadda wannan babban nasara ne ga cryptocurrency wajen yadda yake shiga lungu da saƙo da wasanni, musamman kusan harkan wato football tana daga cikin harka ta wato wacce take bunƙasa al'amura a duniya, wadda kusan yanzu babu wani wasa da yake tashe irin harkan wato ita ƙwallon ƙafa ɗin. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wasu sabon dokoki a ƙasar Ingila wato sun yi recognizing na crypto trading, wato trading na cryptocurrency a ƙarƙashin wato financial activities, wadda wannan babban nasara ne, ya zama wato yana ƙarƙashin wato al'amura na kuɗaɗe na yau da kullum, wadda wannan babban nasara. Sai kuma nan inda The Crypto Basics ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Shiba Army ne suke gargaɗan 'yan uwansu Shiba community da ma sauransu, inda suke gargaɗa dangane da cewa wani sabon wato scam target da ake yi, wato wani target da ake a kan Shibarium, inda wasu scammers suka fito suke ƙoƙarin damfarar mutane, wadda gashi nan kusan akwai wani wato Twitter handle da mai suna Michael Fretus .eth, wato kusan wannan wani account ne wadda suka fito suke magana wato cewa testnet ɗin da ake yi dangane da Shibarium, wato wai akwai wani reward da ake bayarwa da mutum da zai je shi ya karɓa, wanda su Shiba Army suka fito suka bayyana cewa Shiba Army scam alert, suka ce wannan magana ce ta ƙarya, babu wani reward da ake bayarwa dan mutum ya yi testnet na dan ya mutum ya yi testing ya na wato Shibarium, wannan network ɗin da suke yi. Wadda ga wani account wadda wannan da jimawa kusan na ɗan ankarar da jama'a wannan account ɗin mai suna Shytoshi Kusama, wadda shi ma kusan scam account ne wadda aka yi na shi wato co-founder na Shiba Inu ɗin, wadda ya kafa shi Shiba Inu ɗin mai suna Shytoshi Kusama, wadda ga nan bambancin inda na ɗan yi circle wannan wato wajen SKYTO, wato wajen Shytoshi ɗin, wato shi daga S sai K sai Y, wadda kuma shi asalin wato account nasan ba haka ba ne, wadda shi asalin account nasan SHY ne, wato Shytoshi Kusama, wadda kusan wannan na riga da na ankarar da mutane da ɗan jimawa, wadda sai a ƙara lura, wadda shi ma kuma ya ƙara sanar da cewa wato an fara ba da reward ɗin, wadda kuma wannan magana ce ta ƙarya, ba gaskiya ba ce. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa Shiba Inu, wato testnet nashi da ake yi na wannan network na Shibarium ɗin, ya haura wato transaction ƙwaya miliyan 25 a kan testnet ɗin, inda aka ƙirƙiri wallet wato sama da miliyan 17, wadda hakan yake nuna cewa wato Shiba Army sun dage wajen testing na network ɗin wajen a tabbatar da wato wato don wajen a tabbatar da yadda yake amfani yadda ya kamata ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato fa Bitcoin SV yana daga cikin best performer, wato coins ɗin da ya yi performing daga cikin wato top 50 coins da ake da shi, inda ya tashi wato da 18%, inda shi ma kusan Litecoins shi ma ya biyo bayansa, inda Bitcoin shi ma dai ya ƙara ɗarewa dala 30,000, wadda yake yunƙurin taɓa dala 31,000 ma. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Litecoins farashin shi ya girmama, ya hauhawa sakamakon ƙarin wato sanuwa da ya yi da kuma gabatowar halving ɗin nan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa al'amura na cryptocurrency a Afirka ya ƙara faɗaɗuwa da sama da percentage 1,200 daga 2020 zuwa 2021 a wani report da aka fitar, wadda kuma daga cikin ƙasashen da suke jan ragamar akwai wato ƙasar Kenya, akwai ƙasar Nigeria, akwai kuma ƙasar South Africa, wadda wannan babban nasara ne ga su wannan manyan ƙasashe guda uku ɗin na duniya na Afirka ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato fa akwai yanzu wani kamfani, wani online platform da ake yin booking na jiragen sama, yanzu yana karɓan wato cryptocurrency a matsayin payment. Daga ciki akwai Shiba Inu, yana karɓan Shiba Inu da kuma Bitcoins da Ethereum, wadda wannan babban nasara ne da kuma ci gaba a kasuwar, wadda wannan gashi nan inda Binance suka sanar wato ta hanyar wato za ka iya biya ne ta hanyar Binance Pay, wadda wannan babban nasara ne sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wato Shiba Burn sun yi burning na sama da 1.6 billion na Shiba Inu a watan da ya gabata, inda kuma wato ake ta samun nasarori dangane da wannan network ɗin na Shibarium, wadda ake ƙoƙarin launching nashi nan ba da jimawa ba. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna Dogecoin ya tashi da 5.776% bayan wani tweeting da Elon Musk ya yi, wadda kusan Elon Musk tweeting nashi yakan yi tasiri dangane da tashin coins ko kuma faɗuwan shi, wadda ga nan kusan illa kaman kusan comment ne ma ya yi ya sanya coins ɗin ya tashi bayan Doge Designer sun yi wani tweeting, wadda wannan kusan haka kasuwar take dama. Kusan tweeting nashi yakan taimaka wajen motsawar kasuwan ko wajen tashin coins ko kuma faɗuwan coins ɗin. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. Na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin.